Yaro ya zama yana ɗauke a zuciyarsa da humum, ce ina so in zama irin Sardauna, zan taimaki Najeriya. Ka taso da yaro haka. Amma a firamare malami na wa yara ƙarya, za ka zama minista, za ka zama gwamna, za ka zama kaza. Ya duba ya ga minista ya wuce da mota 7, wancan ya wuce da mota 10. Kenan minista daɗi yake yi, saura na wahala, kenan kaza. Da irin wannan tunanin matacce da shi zai tashi. Ana ganewa? Yana da kyau yaro ya taso da tunanin zai bauta wa ƙasa. In na girma baba zan zama soja, zan yi kaza, zan yi kaza, zan ba da gudunmuwa. Wannan zama ake a koya ma yara kamar da ake koya musu karatu. Kuma daga primary school ya kamata mu sa ma yaran mu kishin ƙasa. Mu kaga yanzu yaran mu ko Najeriya ba su ƙauna, saboda Najeriya ta cuce su. Don haka ba sa son ƙasar. Mafi yawan matasa idan kana jin lafuzzan bakin su suna zagin ƙasar ne, ba su san ƙasar ba ta musu laifin komi ba. Wasu mutane ne ɗaiɗaiku suka samu dama a kansu suka cuce su. Amma saboda wanda aka cuta ba lalle ba ne ya ga abin da ya kamata. So dole ne tun daga primary school a koma a sake lale, a rage darussa marasa amfani a zubar da su, a sa ma yara darasin kishin ƙasa, son ƙasa, son yi wa ƙasa hidima, son ba ƙasa gudunmuwa. Me zan yi idan ban nan aiki na yana ci gaba? Jama'a muna gane wannan? Mu sa ma yaran mu wannan tun a firamare. Ku kaji ƙarshe ma sabon national anthem ɗin yaran ba su san ma'anar shi ba, kai tsohon ma da wayan an san ma'anar shi. Me ake faɗa ba sani ba, saboda mun laƙe ma yaran turawa, dole sai mun yi turanci. Duk ƙasashen da suka ci gaba a duniya da yaran su suke boko. Ka je ka duba. Mu kuma muna dakon turanci, har ma wani ya zo yana turanci kana mai dariya. Lokacin da aka yi aikin wani titin jirgi a wajenmu, mutanen China sun kai su 10, ɗaya ne mai jin turancin, in bai nan sai dai ka jira ya dawo in kana so kai musu magana. Aiki suke da titin jirgi, in da ba su iya ba za ku kira su? Da ba su iya titin jirgin ba za ku je ku ɗauko su ku ba su kuɗi? Sun iya, amma ɗaya ne a cikin mai jin turanci, sauran kawai aikin suka iya gyangen gyangen haka za su tayare, kuma titin yayi, kuma jirgin yayi gudu a kai. Ko kuma kun gama turancin ko a shana ba ku ba, kuna dakon yaran wasu. Dole ne mu gyara ko mu gaya wa kanmu gaskiya in muna son ƙasar mu ta ci gaba. Bai yiwa ce wannan fitina sai an kawo maka, wannan wayar sai wani ya kawo maka, ba abin da kuka iya yi, amma kuna zagi wanda suka iya. So dole yaranmu, wallahi yaranmu daga islamiyya, daga firamare suna buƙata sa musu kishin ƙasa, ba son ya hau manya-manyan jifa-jifai ba. Idan kowane yaro so yake sai ya hau jib, mala akwai kes. Ka kalla ka gani, sira'u za a yi, rigima za a yi ta yi kan muƙami, kuma muƙamin na a tara kuɗi ba na a taimaki ƙasa ko al'umma ba. Idan da Sardauna kuɗi yake so da ire-irensa, yanda ya shata Ahmadu Bello sai ya ce nan tawa ce, can ma da ya shata ya ce nashi ne, can ma da ya shata ce nashi ne, ya mai da komi nashi. Lokacin kai kila ko ba a haife ka ba ko kuma baka iya bokon ba ma, shine dan bokon a lokacin, kuma ya ga dama ya mai da komi nashi, amma sai ya mai da shi da za ku amfana. Har yau abin da suka yi ba a mai da irin shi ba. Maintenance ɗin abin da suka yi ma ya gagara. Ka duba duk aikin da suka yi, ai maintenance ɗinsa ma wajen ruwa ne, wajen wuta ne, wajen titi, a ma riƙe abin ya gagara, ba a yi sabo ba. So dole yaranmu suna buƙatar tarbiyya. Yanzu kai ka san wannan da ake gwagwarmayan nan da shi, wallahi tarbiyya ce. Idan ba tarbiyya ba, ɗan adam akan musulunci ya tsaya ana yankan namansa gaba-gaba, kuma ko gezau mamansa a zo bata ruɗe ba, ita ma ko gezau nema take a kai ƙarshen wanda ya zama wa musulunci matsala. Kai ka san wannan abu fihi ma fihi. Mutum ɗaya ne zai tado da ra'ayinsa da son zuciyarsa, sai dalilinsa ɗaruruwan mutane su rasa rai. Shi yasa Manzon mu Annabi Muhammad ya ce idan kuna zaune kanku a haɗe musulmai, sai wani ya zo zai raba kanku, sai Annabi ya ce wanda zai raba kanku faqtuluhu, ku kashe shi ka'inan man kana, kowane ne. Domin idan ya ja mutum 50, wannan ma ya ja mutum 50, ku 100 ne, sai aka zo aka yi yaƙi, can aka kashe 20, nan ma aka kashe 20, duka a cikin ku ne aka yi asara 40, ƙarancin ku ƙarfin kafirai, ko ba haka ba? Kuma shi ne abin da ke faruwa yanzu. Yanzu ka duba mutum ɗaya ne a Sudan, saboda sai rai ɗan daba ne, ba karatun da ya ko firamare bai yi ba, an ɗauke su ne irin wannan aikin da ake ɗauka a Najeriya. Ka je ka bincika aikin da ake ɗauka a Najeriya, aikin sa kai. A ce an ɗauki 'yan banga ko 'yan sa kai, mutum ba su yi karatu ba, ƙa'ida ba sanin ya kawai a ɗauke su. Haka aka ɗauko su lokacin na ce musu ƙuwato da amisare, masu kawo taimakon gaggawa. Lokacin da aka yi amfani da su can baya ya wuce, sai aka ce to maimakon a kore su a ɗinka musu uniform, sojoji ne na in ta ɓaci, tunda su ba magana ake ta ilimi ba, a ɗauke su akan certificate ba, ba a ɗauke su akan mai ba certificate. To ana tafiya a haka, duk wannan matsalolin yanzu sun wuce. Sai shi wannan shugaban ƙasa na yanzu sai ce to su taho ya rubuta su cikin sai sojojin ƙasa su haɗe, kar ya zama ƙasa na da sojoji kala biyu, su zo ya haɗe su cikin sojoji, ba cewa ya yame ba, ya kore su, tunda babban su yana ci da abun. Sai ce sam, sai dai ya zauna shi daban shi ma daban, ce ba ƙasa mai sojoji daban-daban, nan na karɓan umarni daga nan, kuma nan na karɓan umarni daga nan. Kai ne mataimaki na, ka zo da jama'a ka duk mu haɗe su, a yi masu uniform bai ɗaya, su zama sojojin ƙasa. Wannan fakar ka ƙara shi ne matsalar. Yanzu ka duba yadda ya ƙona ƙasar. Su kuma dama Turawa suna jira, da sun ga za ka ƙona gidanku za su baka kuɗi, za su baka makami. Idan kun gama ƙona ƙasar, kun ƙona Central Bank ɗinku, kun ƙona abin ɗinku, kun ƙona airport ɗinku, kuna gama rigima, kun gama sannunku, ashe abin da ya faru kenan, to Allah kiyaye gaba, ai ba mu ji daɗi ba, muna kallo kuna faɗa, muna so mu raba, kun ƙi rabuwa, to yanzu ya za a yi? To yanzu dai muna son bashi don a sake gina ƙasar. To muna da kuɗi, ko bankin duniya za mu ba ku bashi, ga wata takarda ta sharuɗa ku karanta, sai ku gani in za ku iya da bashin nan. To na farko za ku riƙa biyan mu da ɗanyen mai, na biyu za a riƙa kaza, na uku za ku bari mu buɗe sansani kaza, na kaza za mu yi kaza. Walan tarda ankal yahudu walan nasara ta tattabi'a millatahum. Shikenan ka bari kuma ka gani za su ba su bashi, ba sun ƙona ƙasarsu ba. Su suka ziga a Libya, su suka ziga a Iraki, su kun ga suna haka. Allah ya ce wala yazaluna yuqatilunakum, ba za su gushe ba suna yaƙa ku bi shattal wasa'il, hanya daban-daban, a sai sun raba ku da musulunci. Yanzu ka duba Sudan, aka a nuna maka babban birnin ƙasar, kowa ya watse, ga motoci an basa, an gudu an bar mota, an gudu an bar gida, an gudu an bar shago, an gudu an komi, saboda mutum ɗaya da ra'ayinsa da buƙatarsa. To a ƙasar ku shi yasa abin da ya kamata ga hukuma, da wani ya ɗago kai zai yi fitsara a danne shi a kace-kace da shi, in ba haka ba sai ya jawo bala'in da zai kashe mutane. Sheikh Jafar, Allah ya ji kansa, ya ce a jihar Borno ga wata rigima nan tana leƙo da kanta, ga wuta a murhu, a zuba ruwa ko da kofi ɗaya ne ta mutu. Idan aka bari rigimar ta fito daga murhu, ko tankar ruwa aka zuba bai kashe ta. Har yau Boko Haram ya ƙare? Eh, aka ta kallon abun, aka ta ba da intelligence report, ana ta ba da report. Matsalan nan fa, yaran nan na tare bindiga, yaran nan na kaza, aka yi shiru. Sai da suka yi ƙarfin da za su yi, suka zama masifa, aka yi ta kai sojoji ana kashewa, aka yi ta yin abubuwa. Ba a ɗaukar mataki, musamman irin ƙasa irin tamu, ba a ɗaukar mataki abu da wuri, sai ya lalace. Idan ba ko gidanka ne baka ɗau mataki da wuri ba, sai abin ya gagare ka, kana kallo ka koma yaron gidan, kai ne mai gida ma ka koma yaron gidan. Don haka da ka ga baka gane ba, a yi abin da za a yi don gida ya daidaita. Allah ka gyara zuciyarmu. Allah ya sani wannan abubuwa muna faɗan su ne don hirsu ga ƙasanmu.
Idan ƙasar nan ta lalace ba da inda za ni. Kuma wallahi Afirka ba ƙasar da ke ɗaukar Najeriya idan Najeriya ta watsi, wallahi. Wannan shi yasa muka ce matasa kasi zanga-zanga. Aka duk abin da muka faɗa wa matasan nan kasi mun zagu fa, sun zage mu da gaske. Amma ba a daɗe ba sai gashi kuma abin da aka faɗa ya zo. Saboda bahaushe shi abin da babba ya hango, yaro ko ya hauri ni ba ya hango shi. Malamai sun ce kar ku yi, saboda ba ku da natsuwa, ba za ku iya cikin natsuwa ba. Kai da kake neman yanci a ƙasa, kai ne za a ganka da keypad kuke ta kome abin kwamfuta, ya ja sato kwamfuta. Kwamfuta inda aka yi, ka duba wurin da aka yi a Kano, aka kashe kuɗaɗe aka sa sama da kwamfuta 400 wajen abin nan wanda Pantami ya yi, Professor Isa Ali Pantami. Duk yankin nan babu kamar shi. Digital economy aka zuba kuɗi, aka yi mana gata, duk jihohin wannan yankin su zo nan su taru su yi wannan ilimi. Sama da mutum 10,000 ke amfana. Wasu tsirarun 'yan shaye-shaye suka faffasa gurin. Yanzu kana ga wannan da yake kai kila sunan shi ma baka sani ba. Ka je ka ce ya zo ya sake mu. Sunan shi ma kila baka sani ba, ba zai yi ba. Da ba yankinsa ba ne, wancin ma domin ɗanku ne. Ko ba gane ba, shi Pantamin da ya muku domin ɗanku ne. Wannan bai zai muku ba. Ba zai yi ba. Mutanen mu ka rasa shin wai ko wa'azin nan zaka aje ka koma aikin wayar da mutane. Kar sa gane kan abu. Musamman matasa. Wai mutum ya zo da kasan ɗan ƙwaya, wai yana cewa wai ku ban mu da su malam. Gwamnati a baka da su, kai ka san gwamnati. To an baka da su je ka yi. Wai a bashi da su. Wallahi bai ne mai bugowa da mai zuwa, wallahi malam ku ban mu da su. Za mu yi maganin su. Aka san gwamnati ba ne, gwamnati ƙarfin Allah ne. Ba a faɗa da gwamnati. Ba a faɗa da gwamnati. Wannan magana ba za mu daina gaya muku, ba a faɗa da gwamnati. Gwamnati ƙarfin Allah ne yake danƙa ma wanda ya so. Duk mutumin da aka ce ya zama gwamnati, ku bi shi a hankali. Wai a mu da su. Wani ma ce mun yi malam wala ko kuka yi mana yawa. Ko menene kuma yawa? Yara ba su jin magana. Su kuma gwamnati ba su jin magana. Duk ba haka aka yi ba? Ba gefen da ke jin magana. Wallahi idan ba janyo hankalin malamai ba, da yanzu ƙasar nan ta ƙone, muna cikin masifa. Wallahi. Kuma duk wanda yake so ya irin wannan, ko gobe wallahi ba za mu ƙyale shi ba. Kar ku yadda ku zauna ku sa ido ne jefa ku cikin masifa. Allah ya gyara zuciyarmu. So abin da dai ƙarshen tarihi ya tsaya kai mana khulasatan shine an yi faɗa, an kawo ƙarshen Musailama. An gane wannan? A faɗan Yamama an kashe Musailama, wanda wannan baiwa Allah ya tabbata a tarihi kamar da zaka ji nan ƙasa, tana cikin wanda da ita aka kashe Musailama. Wato shine mutum ya sa wa kanshi ne mai kyau, yana so ya cimma kaza. Allah ya yi ma al'ummar mu albarka. Allah ya ba mu yawan ‘ya'ya. Allah ya ba mu yawan matasa. Kuma har yanzu matasanmu suna kan fitra, suna kan addini, suna zuwa karatu masallaci, suna zuwa sallah, suna zuwa a'a abin da za mu ba su aiki ba mu ba su aiki ba. Shi kuma ɗabi'an matashi in baka ba shi aiki ba shaidan zai ba shi. Eh? Idan aka zo ana ce min wai babu a Najeriya akwai ƙarancin jami'an tsaro, amma ku tura wajen ɗan sanda 60,000, 70,000 dan za ku yi siyasa, amma ana kashe mutane ku gaza tura irin wannan. Idan ba jami'an tsaro a ɗauke su mana, a ɗauke su mana, a ɗauki jami'an tsaro mana. Ga yara abin nan suna yawo gari gaban za, ai ba su ce ba su yi ba. A ɗauke su a tsare ƙasar, sai ƙasa ta zauna lafiya. Duk abin da za a cimmawa sai idan ƙasar ta zauna lafiya. Muna ƙara maimaita kullum a matsayin babi na tarbiyya da kuma faɗakarwa ga matasa, wallahi al'azim babu ƙasar da take ci gaba da fitina, babu ita. Kuma kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ainihin tsawatar, da ka je kana rigima da shugaba a fasa komi a ƙona komi, Annabi ya ce ku yi haƙuri, Ku yi haƙurin nan da Annabi ya faɗa ba magana wasa ba ce. Haƙuri, Annabi ce ku yi haƙuri. Idan kana kallon manya-manyan motocinsu, kana kallon manya-manyan gidajensu, kana kallon kaza, ka ce sai kai faɗa, sai ka fito da makami, shi ma zai fito da ƙarfinsa. A yi ɓarna, a lalace, ana bi hanyoyi ne. Ku bi malamai gidaje su ba ku shawara, ku matasa me ya kamata ku yi, hanya mai kyau cikin natsuwa da ilimi, cikin natsuwa da ilimi, amma ba hayaniya ba. Ba a taɓa samun al'ummar da ta rungumi hayaniya ta kai tudun na tsira ba, ba a taɓa samu ba. Allah ya gyara zuciyarmu. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.